أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau muna Litinin 26 ga watan Jumada Thani ko hijira 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Karatunmu na Bulugul Maram wanda yake zuwa daga wannan masallaci na marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama, da ke ɗan dinshan yamma fili 10, filin kuli 10. A wannan shine zama na 20. Mun yi hutu a zama na 19 sakamakon sha'ani na maulidi, saboda haka wannan shine zama na 20 kenan. Kuma idan ba a manta ba, muna cikin kitabul wudu, babul wudu'i a kitabut taharati, ma'ana babin alwala a littafin tsarki. Saboda haka kuma hadisin da za mu tashi shine hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Malai ce, wa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idza tawadda'tum, idan za ku yi alwala, fabda'u bi mayaminikum, ku fara da daman. Akhrajahu al-arba'a, mutum huɗu suka fidda hadithin, wasa Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta shi. In ba manta ba, hadisin da muka kwana hadisin Sayyida Aisha ne, Allah ya kara mata yadda, wanda take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yin abu da dama yana ƙayatar da shi a cikin sa takalminsa da taje kansa, haka sha'aninsa gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya yi da dama. Saboda haka muka ba da misalai cewar ita wannan kullu ɗin da ta ce duka sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu ce da malaman balaga suke ce mata juz'iyya, wato yanki ce ba duka ba, domin an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasu abubuwa da hagu, kenan ba kowane al'amari ba. Misali, shiga ban ɗaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga ban ɗaki da ƙafar hagu, an fahimta. Sannan kuma fita masallaci yana fita da ƙafa hagu, yana shiga da dama, yauwa. Sannan kuma kamar sha'ani na tsarki, ɗahara, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi amfani da hagu ba dama ba. Kaga kenan da tace a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam duka, to wannan kullu ɗin ka iya cewa mafi yawan al'amura. Kuma me yasa ne musulunci yake fifita yin abu da dama? To akwai fata ne. Allah ta'ala idan zai kirayi ‘yan aljanna sai ya kira su da ashabul yamin, an fahimta, ‘yan dama, wa ashabul yamin ma ashabul yamin ko. Idan zai kira ‘yan wuta sai ya kira su da ‘yan hagu, wa ashabu shimal ma ashabu shimal. Yauwa, dan haka kaga tunda ana kiran ‘yan wuta da ‘yan hagu, kaga ba za ka so ka dinga yin abu da hagu ya zama kiran nan yana abu, amma ana kiran ‘yan dama kana yin abu da dama, to shikenan kana yin fata ne ka zama cikin ‘yan dama, su ne ‘yan aljanna, an fahimta. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a nan alwala, duk inda gaba take guda biyu, da ta hagu da ta dama, to idan ka zo wankewa alwala to ka fara da ta dama, an fahimta, sannan ta hagu. Misali, idan ka zo wanke hannu a alwala, to ka fara wanke hannun dama sannan Na hagu. An fahimta? In ka zo wanke ƙafa, ka fara da ta dama sannan ta hagu. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mana. Duk da wannan al'amari mustahabbi ne, in ka yi alwala ba a haka ba ta yi, amma dai ka bar sunna, ma'ana ka bar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alwalarka ta yi, amma dai wani lada wato mai girma ya kuɓuce maka. Da haka abin da hadisin yake nuna mana kenan. Amma umarnin, kamar yadda na faɗa, na mustahabbanci ne, domin an yi ruwaya daga Sayyidina Ali. Imamu Daruqutni ya yi ruwaya daga Sayyidina Ali, yana cewa ni ban damu ba in na zo yin alwala da dama na fara ko da hagu na fara, muddin dai na yi alwala ta ta cika, to ban damu ba. To kamar ya yi wannan ne don ya koya cewan shi fara dama ɗin sannan hagu wannan mustahabbi ne, ba dole ba ne. In an yi ba hakan ba alwala ta yi. Wa anil Mugira ibn Shu'bata radiyallahu an, an karɓo daga Mugiratu dan Shu'ba, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a, yayi alwala, famasaha bi nasiyatihi, ya shafi makonkwaɗar kansa. Nasiya makonkwaɗar kai shine ake cewa nasiya, nasiyatin kadhibatin khadi'atin, ko da Abu Jahal da Allah yake la'anta sa Qur'ani. Wa alal imamati, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafa a rawani. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana naɗa rawani kenan, ko yana naɗa rawani alaihi salatu wassalam, yayi shafa a rawani. So da haka rawani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sawa. To shi abu ko al'ada ne, in manzo Allah yayi, in kai koyi da shi sai a baka lada. An lura, rawani al'adar Laraba ne. Tun kan zuwan musulunci Laraba suna yin rawani, rawani kambin su kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai rawani. To duk da al'ada ne, to idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kai kuma sai kai koyi da shi kai, to za a baka lada. Ai gemu shi ma ya al'ada ne, ko yana fito kowa, har Yahudawa, duk kowa yana fito mishi. To da ya fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi, kamar yadda ake sifanta ce kassul lihiyati. To in ka bar gemu dan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lada za a baka. Ina fata an fahimta, lada za a baka. Da haka duk wani abu na al'ada in manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, in kai koyi da shi akwai lada, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa akan al-imama, akan rawani, ko wal khuffaini, da kuma wato khuffi guda biyu. Ina ganin ko a sa batirin, ina ga a sa batirin sai a haƙura da eh. Wal khuffaini, da kuma khuffi guda biyu. Akhrajahu Muslimun, Imam Muslim ya fidda hadithin. To wannan akwai karatu a nan, babu shakka. Karatun kuwa shine shafar kai, shafar rawani, shafar huffi. An fahimta? A ciro mana. Yau a ciro sai a saka mu ci gaba da karatun mu, ka gyara. Na'am. To saboda haka hadisin abin da yake nuna kenan. Ina ga kuma da za a ɗan rage ta ma, duk da dai shi ma sai da abin takawa da aka rage hasken ba. Yauwa zai. To hadisin yana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yana shafan kansa, wani lokacin kuma ya shafi rawaninsa. An fahimta? Wani lokacin kuma sannan kuma yana shafan huffi. Yana shafan huffi a zaman gida da halin tafiya don sauƙaƙa al'umma. Wato shi rawani dan ba yinsa muke ba ne ba, amma ɗaura rawani aiki ne. To a ce in ka ɗaura duk sanda za ka yi alwala ka kwance, ka shafi kanka, ka kuma ɗaurawa, to akwai aiki. An fahimta? Akwai wani limamin juma'a, Allah ya ji kansa, a Jogana, shi babu tashin hankali a gurinsa irin ɗaura rawani.
Sai za wani zubin ya ɗauro shi ga kamar ɗan kwali haka za ga ya yo shi. Sai ya ɓata lokaci, ya ɓata lokaci mutuƙa da gaske wajen ɗaura rawani. Saboda haka idan ya san zai fito ko a ɗan rage ta ma, in an ɗan rage ƙarfin nata ina ga za ta tsaya. Idan zai fito kaman za a yi sallah ƙarfe 2, to zai hau ɗaura rawanin nan ya rage kaman minti 30 zai fara shirin ɗaura rawani. Saboda ya ɗaura ya kwance, ya ɗaura ya kwance. Saboda haka ran nan sai ya ga wani malami za a tafi taro na maulidi. Kawai sai ya ga ƙif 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 ya ɗaura shi kawai ya abu. Ya ɗaura wace a ya ce ikon Allah. Eh, ya ce ashe abu haka yake. To me yasa na kawo mana wannan kissar? Abin da yasa na kawo mana wannan kissar, sai wani ya ce to me yasa ake ɗaura, wato ake shafa akan rawani? To abin da yasa ake yin shafa akan rawani saboda sauƙaƙa al'umma. In an zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama ba sai ya kwanci, to ɗaya makunnin za a kunna. Makunnin yana da ɓangare biyu, an sa batirin sai a maida makunnin ɗaya ɓangaren, to shine ɓangaren batiri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wato san a sauƙaƙa al'umma. To tunda yana saka rawanin nan alaihi salatu wassalam, to sai ya shafa a kansa ba tare da an kwance ba. To amma me matsayin haka a gurin malamai na fiqh ko? To na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi gaba ɗayan kansa. Ya shafi gaba ɗayan kansa da wannan Imamu na Imamu Malik ya riko da Imamu Ahmad. Su abin da suke gani a alwala, ka shafa tun daga matsarar gashi ka tafi zuwa ƙeya wajibi ne, ka dawo kuma sunna ne. Ina ba ta an fahimta. Wannan abin da Imamu na Imamu Malik yake gani kenan rahimahullah. Akwai waɗanda suke da ra'ayoyi ba wannan ba. Malaman da suke da ra'ayoyi ba wannan ra'ayin ba, su ma suna nan masu ganin a shafi 1/3 kai, in dai an shafa alwala ta yi. Akwai kuma wanda suke ganin ai ko silin gashi ɗaya ka shafa alwala ka ta yi. Ina ganin Ahnaf, mutanen Abu Hanifa, su ne suke ganin cewar wato a shafi kai 1/3. Shi ko Imamu Shafi'i shi yake ganin ko silin gashi ɗaya ka shafa a shafar kai yayi. An fahimta. Amma Imamu Ahmad da Imamu na Imamu Malik sai suka ce a'a, sai an shafi gaba ɗayan kai, min manabiti sha'ari ila muntaha afako, daga matsarar gashi zuwa ƙarshen ƙeya duka sai ka shafe shi. In ka ɗauko hannunka haka sai ka tafi, sannan kuma dawowa shi kuma wannan sunna ne. An fahimta. Yawwa, in baka yi ba yayi. To abu na biyu, kaga kenan batun shafa akan rawani, to kaga Malikawa za a sha tantama da su akan nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi makonkwadar kansa. A Hanaf, Abu Hanifa su ne suka ce makonkwadar kai aka ce nasiya nan ɗin nan nasiya ne. An fahimta. To shikenan sai suka ce makon, ko kuma ka ce duka faɗin kai ko murfin kai nasiya. To su a Hanaf sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi 1/4 ne, ba 1/3 ba. Shi kuma Imamu Shafi'i suka ce ko ƙaƙa shafa take kawai ta yi. Saboda haka sai suka ce walau sha'ara, ko da gashi ɗaya ne. Saboda haka shi gurin ba Shafi'i zaka iya ganin sa yana alwala saboda zuwa Maka. Zaka je Maka ka haɗu da mutane iri iri. Kai malikiya ka sani daga
Wasu ma lokacin shi yana kawai.
yawwa, to su ma suna da mazhabas da suke ɗauka. Kuma gashi har a sunna ɗin ma su mutanen Shafi'iya ai mazahib sunniya ne ko? To kamar Misrawa ai Shafi'iya galibin su suke yi. To zaka je ka gansu in sun zo alwala da an zo ka ga ɗis sun tafi. An fahimta. To kakka Musa musu. Akwai haka a karatu. Yawwa, akwai abin da suka dogara da shi a karatu.
To mu kam Imam Maliku ya ce a'a, sai an shafa duka. Shi yasa kake ganin mu nan mazhabin mu shine shafar ga baki ɗayan kai. An fahimta? To abu na uku da hadisin ya koya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi rawani. Imamu Ahmad a cikin malaman nan shi kaɗai ne ya riko da wannan. An fahimta? Shi kaɗai ne ya riko da shafa akan rawani, ya ce za a iya yin shafa akan rawani muddin sanda ka ɗaura ta kana da tsarki. An fahimta? Kana da tsarki cikakke, kuma ya zama rawanin ya zo ta hatal hanaki, ma'ana rawanin mai yauwa yau irin na sarakuna, yauwa ba irin na a naɗa shi haka ya sauko nan ba, a'a, rawanin ka naɗo shi tun daga ka kuma ya zo ta hatal hanaki, ƙarƙashin ganda haka nan ya yi haka irin na sarakuna. Ai kaga wannan a ce an zo alwala a cire shi a yi alwala a kuma naɗawa, ka aiki ne. To sai suka ce in dai rawani irin wannan ne, to ba ya ka cire ba, in ka zo alwala muddin sanda kai ka ɗaura shi kana da tsarki cikakke, kana da alwala,
Sai a ta kuce.
yawwa, sai alwalar ta kubuce, to in ka zo sake wata alwalar shafi rawanin kawai. An fahimta? Kai masu lubudin nan aka gaya musu karatun nan ai za su ji daɗin, masu bin hakimai. An fahimta? Eh, za su ji daɗin sa. Ai kaga yadda suke kimo shi kaman kunkumadi aka za ka sun kimo rawani.
Wallahi ce.
To aka yi musu wannan karatun ya su ji daɗi. To Imamu Ahmad ci a mazhabinsa shi kaɗai ne ya
To idan mutum ya kama ruwa?
Har kama ruwa, in dai sanda ya sa yana da alwala yana da tsarki, to ko me yi, saboda haka in zai yi alwala muddin ba janaba ta kama shi ba, in dai dan bawali da bayan gari ya zo zai alwala, kawai in ya zo alwalan nan shafar rawanin kawai zai. An sauƙaƙa, ka gani. To saboda haka Imamu Ahmad shine ya abu. Amma Imamu Nawawi ba Shafi'i ne, sai ya ce amma fa da mutum zai taƙaita bisa shafar rawanin, ya zamo iya rawanin ne kwata-kwata kansa bai taɓa kansa ba kwata-kwata, to Imamu Shafi'i a gunsa shafa ba ta yi ba, babu saɓani. Kuma shine mazhabin Imam Malik da Abu Hanifa. Sun ce ko da irin rawanin ka naɗa wanda yake ya zo ya naɗa kai kuma ya shigo ka naɗa shi hannan, to idan za ka yi shafar dole ya zama ka taɓa kanka, ko yaya dai ya zama ka taɓa kanka.
Koya.
Da za ka yi shafar baka taɓa kanka ba kwata-kwata, sai ya zama can tuntulluwar rawanin kawai ka shashafa, lam yujizu, bai yi ba. An fahimta? Amma shi Imamu Ahmad a gunsa ya yi, eh, ko iyaka ne. Amma da Shafi'awa da Malikawa da Hanafiyawa suka ce bai yi ba. To kaga gwanda ka taɓa kan ka aje su suke da gaskiya.
Wato koya ka taɓa yayi
Ko ya dai ya zama ka taɓa kan, to yayi, sai ka shafa rawani shikenan, ba sai an kwance ba.
sai ka sha.
An fahimta? Yo, ai a maulidi ma ana rawani ko?
Bare yanzu duk ba
Ana yi. To kaga yanzu irin maulidin nan na kwana kuma alwala ta kai ne kake jagorancin maulidi, ka ci rawani, alwala ta kama ka sake kwanciya, ƙarshe kai ma yadda aka ke nemo masu naɗawa, ko ba haka ba? Ba kai ka naɗa ba, yadda aka nemo su ma masu naɗa.
ba su da.
To ai ka gani, to shari'a komai nata akwai hikima a ciki, akwai taisiri. Kuma ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, haka Allah bai sanya muku wani kunci da wani takura da matsatsi a cikin addini ba. Addinin nan namu sauƙi ne da shi. Kullun kana daɗa karatu, addini yana daɗa ma sauƙi. An fahimta? Ai shi ƙaramin sani da kake gani, to sa ukumi sa yake addini ya zama maka mai wahala. Amma kana ƙara karatu sai ka ji addinin yana ƙara sauƙi, yana ƙara sauƙi. An fahimta? To sai kuma shafa akan huffi a halin zaman gida da halin tafiya. Ko huffi ɗin nan takalmi ne na fata, yawwa, ake yin sa. To shi ma in dai ka shigar da ƙafafuwanka da tsarki sanda ka shigar da su, to in kana zaune a gida awa 24 duk alwalar da zaka yi ba ka ciro ƙafarka ba. Irin sanyin nan da ake yi ba ka kwance ƙafarka ba, in ka zo kawai sai ka shafi saman huffin, ba ƙasansa ba.
Shine sai na Ali ce da addini ra'ayi ne, da ƙasan ne ya kamata a shafa. Saboda nan yake taka ƙasa, yake taka abu. Amma addini ba ra'ayi ba ne. Yadda Allah ya ce a yi haka za a yi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi haka za a yi. Amma dai da hankali za a auna, ai da ƙasan ne ya fi kamata a shafa. To ba da hankali yake auna addini ba. In ma ka auna da hankali, to wani gun sai an tafi an baka, sai an batar da kai. Yo alwala ya hankali ya karɓa alwala ko tsafta ce abin nan ko Alaji tsafta ce. Zaka wanke fuska, zaka wanke hannu. An yi wata cuta ta ƙarya, wata wai corona, aka ce a dinga tsaftace hannu a wanke ai waye. Kaga wannan hankali ya karɓa. To sai aka ce kuma in ka rasa ka burtsuna ƙasa. Ko a lokacin da na ba aka ce je ka hannunka ka shafo ƙasa, sai ka zo ka burtsuna kuma a fuska da hannu ka je ka yi sallah. Kaga wannan sai a ba hankali a nan. Da haka shi lamarin addini sai na Ali ce ba a auna shi da hankali. Kawai menene lamarin addini? An ce isma'u wa adi'u, ku ce sami'ina wa adana, ku ji ku bi, ku ce mun ji mun bi, kawai shikenan. Mutum yaya abin yake wannan ba a saka ba. To wanda ya rawaita hadisin shine Mugira ibn Shu'ba bin Amir al-Thaqafi bin Abi Amir al-Thaqafi, ana masa alkunya da Abu Muhammad. Ya je Hudaybiya, sulhul Hudaybiya kenan. Ya musulunta a lokacin yaƙin Khandaq, lokacin Gazwatul Ahzab kenan, lokacin da aka yi wa musulmi taron dangi, mutum kafirai 12,000 suka zo suna ganin za su tumɓuke musulunci gaba ɗaya. A lokacin mayaƙan musulmi gaba ɗaya 3,000 ne, kaga mutum 12,000 sun ninka su huɗu. Aka zo yaƙin nan aka rasa ya za a yi. Salmanul Farisi ya ba da shawarin a yi gwalalo, shine ake cewa yaƙin gwalalo, ma'ana a kewaye Madina da rami, ramin da doki ba zai iya tsallakowa ba. Saboda haka kuma sai a yi kwantan ɓauna, wanda duk yake ƙoƙarin tsallakowa a harbe shi. Salmanu ya ce haka muke yi in yaƙi ya mana irin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau shawarar ya ce to a yi kamar mu kuma abin da ake cewa badala ɗin nan, mu ma ai security ne na da, na mutan da. Badala ai gina ta suka yi. Yawwa, kowace ba kuma aka yi ƙofofi da za a dinga shiga in dare yayi kuma a rufe. Akwai sarkin ƙofa a gurin, duk su wannan ƙofar da wannan ƙofar wai kawace sai wannan badalar dai. Yau to shine tsarin system ɗin mutanen da na tsaro. To shi kuma wannan lokaci sai ya ce ai gwalalan da doki ba zai iya zuwa ya tsallaka ba. To da haka sai mu yi kwantan ɓauna kuma a bakin gwalalan, duk wanda zai hauro sai mu harbe shi da kibiya. An fahimta? To a wannan lokacin Mughiratu bin Shu'ba ya musulunta. Aka haƙa gwalalan kuwa, ana cikin haƙawa an ga dai musulmi sun ga tashin hankali, sai kuma Yahuda da aka yi alkawari da su sai suka farma mata da ƙananan yara. Aka zo aka ce ai ga kuma ma Yahuda can na Ƙuraiza za su farma cikin gari. To wa za a yi? Barin nan ɗin za a yi a tafi can wayannan su shigo, ko ku a tsaya za a nan su kuma wayancan a ƙyale su barna. Shine Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, sun zo muku ta saman ku da ta ƙasan ku. Wa iz zagatil absar, idanuwa sun yi zuru wa balagatil qulubul hanajira, zukata sun kai nan. Wa tazunnuna billahi zununa, a lokacin nan akwai munafukai a ciki, ana ta zace zace, ana ta abu. Saboda haka aka yi wata qadiya a nabi ban dariya ta munafukai. Aka ce wani dutse ya ƙi fasuwa ana haƙa ramin, sai aka kira shugaba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana fitowa sai ya karɓi abun fasawar, yana dakar dutsen sai ya fashe, sai wani haske ya tashi wal. Sai manzo Allah ya kabbara ya ce mun ci gari kaza. Kamar yanzu a ce an ci America. Yawwa, ga kuma halin da ake ciki. Aka ƙara fasawa sai ya ƙara tashi, manzo Allah ya ƙara faɗo wata babbar daula, ita ma ya ce mun ci gari kaza. Sallallahu alaihi wasallam. Munafukai sai aka gunaguni. Kun ji fa, muna nan ɗin nan ko kashi ba za mu iya zuwa mu yi a gida ba, ya gagare mu, kuma ana ce mana wai mun ci gari. Shine Allah ya ce wa tazunnuna billahi zununa, kuna yi wa Allah zace zace iri iri. Munafukai ana ta magana, ya ahla yathriba la maqama lakum farju.
Wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awratun wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Wasu kuma aka gida ba mu kulle ba ya Rasulullah, a dan yi mana izini, wallahi ba mi. Allah ya ce ƙarya suke yi. Eh, in yuriduna illa firara, guduwa kawai suke so su. A ranar nan Allah ya ce an jarrabu muminai, an girgiza muminai girgiza mai tsanani. Ya aka yi ana cikin wannan hali? Saboda haka wani ya musulunta ya ce ya Rasulullah, an kai min izini zan fasa wannan taron na kafirai. Ya ce ne maka, ya ce amma zan yi ɗan ƙarerai. Sai ai yaƙi ɗan zamba ne, ka je ka yi. Ai ko ya je yayi, ya je ya samu kafirai, ya ce musu ai fa wayannan Yahudawan da kuka ci amma kuka yi abu da su sun fa karya alƙawarin nan, sun je sun haɗa kai da Annabi za su yaƙe ku. Ya ce kuma abin da zai tabbatar muku da haka, za su nemi wato shugabanninku guda biyu kamar jingina, za su ce ku ba su, ba su amince da ku ba za ku gudu, ku ba su shugabanninku guda biyu jingina. Idan kuka ba su shugabanninku guda biyu, za su je su kai wa Annabi ne don su tabbatar ma shaida sun kulla amana da shi, ya yanka su, za ku gani. Da haka suka gaya musu, da ya tashi sai ya tafi kuma gurin Yahudawa, ya ce to ina tabbatar muku kafiran nan, wannan mutanen na Makka, Quraishawan nan na Makka da suka zo za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun muku abu, yanzu ɗin nan za su gudu su bakku ne, guduwa za su. Kun ga su in sun tafi suna da nisa, amma ku gari ɗaya kuke da Muhammadu sallallahu alaihi, kuna kusa, kuma kun yi alkawari da shi ba za ku yaƙe shi ba kaza kaza. Yanzu za su gudu su bakku da shi, sun sa ku a cikin rami. Da haka abin da za ku yi, ku riƙe su, ku ce ba ku yadda ba sai sun ba ku shugabanninsu guda biyu, za ku gani ba za su yadda ba. To ku kuma ku ce in ba haka ba wallahi ba za a yi yaƙin ba. Ai ko yayi gasu sun zo suka ce a ba su shugabanni guda biyu. A ai magana sai al'amari ya warware.
Magana ta tabbata.
Ana haka Allah ya ce sai na tura iska. Allah ya ce ku tuna lokacin da kafirai suka yi muku, suka zo muku da wato na turo wata iska da wata runduna wadda ba kwa ganin ta. Dama a daren manzala ya tura Huzaifa ibn al-Yaman, ya ce ka je ka jiyo min labarin su, ka kutsa cikin su, kai tanakkuri, ma'ana ka ɓadda kama ka shiga cikin su ka gayo mun. Kafin ma a yi sai da manzo Allah ya ce wa zai je yi, wallahi aka kasa motsa saboda tsawon firgici da razana, mutuwa ce kawai.
Mutuwa ce.
Wa zai je? Wa zai je? Ina Huzaifa ibn al-Yaman? Labbaika wa sa'ika. Yace ka je ka je, amma ka kashe kowa. Ce to ya ɓadda kama ya shiga cikin su. Haba ƙwarai kuwa aka kira aka ce ya tafi, aka ce kuma kai ya kashe kowa.
Wai an kasa ba sai dole
Subhanallahi. To kaga kuwa sahabbai ai sai dai radiyallahu anhu ya tafi, ya san tafiya ce fa ba za a dawo ba, kuma an ce ko da za a kawo mai harin kisa ma kai ya kashe kowa, kaga ya saddakar kawai a kashe shi kenan. Haka kuma ya karɓa ya sallama ya tafi. Ana zuwa iska da Allah ya alƙawari, ana ce mata daburu, iskar kenan, nusurtu bis saba, ana ce mata saba, iskar da aka halaka ada ita ce dabur. Saboda haka ta tashi sai ta fara yayi musu rufin ɗakunan da suka yi yadda zango ya da zango, ta fara yayewa. Yana gurin sai Abu Sufyan ya ce kowa ya san waye yake kusa da shi. Huzaifa ya ce sai ne maza na riƙe na kusa na ce wane ne muke tare da cewa ne ya ce yau wato shikenan ba matsala ba matsala.
Ya mai da
Eh, ya ce iskan nan Abu Sufyan ya ce guduwa za mu koma. Ya ce wallahi sai ga ni ga Abu Sufyana, ga cikin sa ya mun balas.
Kaga zai iya kashe.
Ya ce ina burma mu wuka na gama da shi. Ya ce amma sai na tuna manzo Allah ya ce kan kashe kowa. Shi kuma sai Abu Sufyana ya taɓa wa Fadima kirki. Da lokacin da Abu Jahal zai ya ce zai kashe ta, manzo Allah yana sallah a Makka, suna zaune duk gungun kafiran ne suka cewa zai je yau taguwar kabilar gari kaza ta haihu, wa zai je ɗauko mahaifarta? Manzo Allah ya sujada ya ɗora masa. Mafi tsiyarsu shine Uqbatu dan Abi Mu'ayth, sai ya ce shi zai je. Ya je ya ɗauko da manzo Allah ya sujada ya ɗora masa, sai manzo Allah ya zauna a sujada bai ɗago ba, ya tsaya kawai.
Abdullahi dan Mas'ud yana gurin. Amma in yayi motsi kashe shi za a yi. In ya ce zai cire ko zai wani abu, take Abu Jahl zai fulla kansa. Ya rasa yadda zai, kawai sai ya je ga yawa Nana Fadima. Nana Fadima ta fito tana matashiya a lokacin. Tana zuwa ta cire ta yar. Tana fitowa ta zo ta tsaya a kansu. Tana gaggaya musu maganganu kaza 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 kaza, maganganu masu tada hankali. Saboda haka Abu Jahl sai ya taso sai ya ce zai kashe ta. Sai Abu Sufyan ya ce a ai ba da ita muke ba, ai ba da wannan, kakka taɓa ta, ka ƙyale ta. Saboda haka ta ci gaba da gaya musu maganganu. Can ya ƙara zaburowa Abu Jahl ya ce zan kashe yarinya, ya ce kakka taɓa ta, na gaya maka, ai ba da za mu zo mu abin nan. A na uku da ya taso Abu Jahl ya ce kai sai na kashe. Abu Sufyan sai ya bugi kirjinsa ya ce kai Abala kai, yana kafiri a lokacin, ce kai Abala kai, in ka taɓa yarinyar nan duk abin da za a yi sai dai a yi. To abin da aka yi kenan, shi kenan duk a cikin wannan wanda suke gurin ba wanda baya wuta yanzu sai shi Abu Sufyan.
Sai shi
Shi gashi dai an zo a Ahzabu, shi ya jawo yaƙin, za a kashe yanzu Allah ya ce ka kashe kuwa. Ya zo ya ce gashi ina ganin sa na kashe shi, amma aka ƙyale. Sai kuma duk da ya gama bayan hakan ko ba musulunta ya ba, ya ci gaba da jawo yaƙoƙi har sai da aka zo fato Makkata, aka ce wanda duk ya shiga gidansa ya tsira. Sannan ya musulunta. Eh, da ya musulunta kuma a hakan ma ana to zalla a rafi baina baina, har sai da aka je Hunainu, aka ci nasara a Hunainu. Sannan manzo Allah ya mai kyautar raƙuma. Sannan ya ji musulunci yayi lebur. An fahimta. Sannan musulunci yayi lebur. To haka ake yi, ba wai kawai daga mutum kai so kake a shiga wuta kawai. Kana ganin yadda ake lallaba kafiri ya shigo, kai kuma wanda suke cikin musulunci kullum kana ƙoƙarin ka kore wa manzo Allah su sallallahu alaihi wasallam. An fahimta. To shine a Handaku, a wannan shekarar da aka yi Handaku, a shekaran ya musulunta. Insha Allah muna da karatu na sira kamar yadda muke faɗa. Za mu samu lokaci da za a dinga karatun su waɗannan sira ɗin. Akwai littafi ko Ar-Rahiqul Maktum ko Nurul Yaqin na tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za a ji duk waɗannan abubuwa da yadda suka faru, da yadda addini ya kafu, da yadda aka sha fama. To shi Mugira ya rawaita hadisi 136. Ya je yaƙin Yamama. Yaƙin Yamama bayan wafatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wato wanda sai na Abubakar ya jagoranta. Ya je yaƙin Yarmouk da Qadisiyya. Wato Mugira ɗan Shu'ba mutum ne mai hankali, mai kaifin hankali. An fahimta. An ce ya katangar da mace 1000, ya mai da su musanai. Eh, wato katangaggu, kamar ya aure kenan ko. Ya yi wafati shekara ta 70, ya shekara ta 50 kai, yana ɗan shekara 70 a duniya, a Kufa. Yana gwamna a Kufa a lokacin daga ɓangaren Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa an Jabir radiyallahu anhu fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam ibda'u bima ba da Allah. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara musu yadda, cikin sifar hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Ku fara lokacin da manzo Allah zai fara hajji, sai zai fara wato sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai ya ce ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Da me Allah ya fara? Da Safa ko sannan me? Sannan Marwa ko? Inna Safa, sai aka ce wal Marwata, ba innal Marwata was Safa ba. To sai manzo Allah ya ce tunda Allah Safa ya fara ambata, to in za ku fara sa'ayi to ku faro daga Safa ku je Marwa, sannan ku taho daga Marwa zuwa Safa, sannan ku tafi daga Safa zuwa Marwa. Kenan za ku fara a Safa ku ƙare a Marwa. An fahimta? To ku fara da abin da Allah ya fara da shi ko? To mu nan babun alwala muke. Me kuma ya kazance Safa da Marwa? Ba a su ba. Na farko littafin tsarki muke, na biyu babin alwala, kuma kitabul hajji yana can gaba. Sai mun yi yanzu kitabul salati a gaba ko mun yi kitabul siyami, sannan kitabul hajji ina ga, ko kitabul zakati ne ma, sannan kitabul hajji. To kuma nan gashi ya kawo mana hadisin hajji. To menene abin da yake nufi? Malam sai ya ce wannan hadisi zai zo da tsahonsa, nan an ɗan yanko wata gaba ne.
Hadisin zai zo da tsawonsa a cikin babin bayanin sufar hajji da shiga Makka, hadisi mai lamba 621. Abin nema a cikin wannan hadisin shine faɗin mai riwaya da ya ce sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya fito daga ƙofa Babul Haram kenan, ya fito daga wannan ƙofar ta Babul Haram. Kun san ka shiga da ƙofofi ƙofofi ne, ga babun kaza, ga babul umra, ga babul haram, ga babu kaza, kowace ƙofa da tarihinta da menene ya faru aka sa mata wannan sunan. To manzo Allah sallallahu alaihi da ya fito da Babul Haram ɗin nan sai ya fara da Safa, sannan ya tafi Marwa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar da Safa akan Marwa. To lafazin ku fara da abin da Allah ya fara da shi, amun gamamme ne. An fahimta? Don haka alwala ta shiga cikin wannan lafazin. Don haka sai wajibi ne a fara da abin da Allah ya fara da shi. Da Allah zai faɗa alwala, me ya fara faɗa? Fuska. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Kaga da ita Allah ya fara ko? To kakka fara da kafa, fara da fuska. Faghsilu wujuhakum, sai me? Wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannayenku tare da gwiwoyin hannu. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafa da kawunanku. To ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Ta haka ba iya Safa da Marwa ba, a alwala ba, a fara da abin da Allah ya fara da shi. An fahimta ne? To shine abin da hadisin yake nuni. Duk da shi at-tartibu bainal fara'id ai sunna ne ko a mazhabin Imam Ahmad, wat tartibu bainal fara'id sunnatun ko? Kenan da mutum zai yi alwala sai ya faro daga wanke kafa ko ya jeranta ba, ya zo yayi alwalan haka a gurin alwala ta yi, kuma zai yi sallah, kawai dai ya bar sunna.
Bai jeranta.
Yawa, to shine ma'ana ya bar jeranta, ya bar tartibi. An fahimta? Hadisin wanda ya rawaice shi Jabir bin Abdullahi bin Haramin al-Ansari, sahabi dan sahabi. Babansa Abdullahi bin Haramin sahabi ne. Da aka zo yaƙin Uhudu sai ya kirawo dan nasa Jabiru mai riwaya, sai ya gaya masa, ya ce masa, kai Jabiru, gobe ana gobe za a ce gobe ina ganin ni ne farkon wanda za a fara kashewa a yaƙin nan. Ya ce da haka ne maka wasiya ka kula da ƴan uwanka mata. Yana da ƴan uwa mata da yawa, ko 10 ne ko 11 yana da su. Sai ka kula da su, ina maka wasiya ka kula da su. Ya ce to yadda ya faɗa ɗin aka yi. Da aka fara yaƙin ko yana cikin farko farkon wanda aka shahidantar shi haramun ɗin. Da haka shi Jabiru da ya tashi aure ma ba zawara ya aura.
Saboda kulan mai.
Yawwa, ya daga da manzo Allah ya ce kai aure, ya ce ai na, ya ce ah, ya ce hal me yasa baka auri budurwa ba? Sai ya ce ya Rasulullah, ina da yan mata ne ga suna, in na auro wata sai su zama 12, sai su zama ta zama cikin su iya ta sai an dan samu mai dan hankali wadda za ta yi leading din su.
Eh,
To shi sahabi, babansa sahabi, lokacin da aka yi wani ture na ruwa ya tattono kabarurrukan shuhada Uhud, kuma Muawiya zai yi wani aiki a gurin, ya yi shelar cewa a nemo wanda duk suke da shuhada, wanda suke da makusanta a Uhud ɗin nan, su je za a tattone kaburbura. Ya je aka tono kabarin mahaifin nashi, jinin ma yana nan kamar rana aka binne shi, jinin da kuma ya ɗau hannunsa ya ɗora a inda aka yi masa raunin haka. Saboda haka da aka zaro shi aka gama saita ma wani sabon kabari, ya masa sabon kabari inda zai sa shi inda suke ɗin nan yanzu. Allah azurta mu ziyarar gurin, amin. Saboda haka sai ya sa shi, sai wai zai ɗauki hannun ya miƙar mar da hannun.
Tun daga lokacin da aka binne shi.
Eh, a haka hannun yana gurin, ga jinin kuma yana ta ƙyalli. Saboda haka da ya ja hannun ya miƙe, sai ya fusge hannunsa, sai ya da shi. Kaga Allah ya ce kakku ce wanda aka kashe su cikin ɗauka da matattu rayayyu ne. Eh, sai ya fusge hannun, eh, ya dawo da shi, ya mai da shi inda yake din ya wayar. Saboda haka aka binne shi sai na haramu din a haka. Da haka shi sahabi ne ko babansa sahabi, ana masa alkunya Abu Abdurrahman. Yana daga mashahuran sahabbai, yana daga cikin kuma wanda suka haddato hadisi da yawa. Ya rasa idansa ƙarshen rayuwarsa, ya rawaita hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam 40,000, kuma ya yi yaƙi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaƙi 19. Yawwa, shine mai ɗebo ruwa ranar yaƙin Badar. Ya je kuma Siffin, Waƙatu Siffin da ta faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, ya je kuma yana cikin jama'an Sayyidina Ali. Ya yi wafati a Madina shekara ta wato 78, yana ɗan shekara 74 a duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Saboda haka mun da karatu Allah da ranar Litinin za mu dinga zama da ƙarfe 8 zuwa 'yan mintuna muna bin wannan babobi na alwala na Bulugul Maram insha Allah. Allah ya datar da mu. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Insha Allah. Yawa sai da ya addu'a.